Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa a wannan shiri namu mai albarka, Barka da Juma'a. Lallai wannan shiri ne da yake faɗakarwa, yake kawo nasihohi masu alaƙa da wannan rana mai albarka, kuma masu alaƙa da zamantakewarmu ta addini da zamantakewarmu ta yau da gobe. Kafin mu tafi hutu, mun ɗauko bayani akan falaloli da keɓance-keɓance na wannan rana mai albarka, wannan rana ta Juma'a. Lallai daga cikin falaloli da keɓance-keɓancenta akwai kankarewar zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana alfarma, ya mana albarka, ya mana falala da buɗi, ya saka a harshen annabinsa Sadiqul Musaduq Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatul khamsa, as-salatul khamsa wal juma'ati ila al juma'a. Lallai salloli biyar da kuma sallar juma'a ko ranar juma'a zuwa wata juma'a, kaffaratul lima bainahuma ma lam tugshal kaba'ir, tana kankare dukkan zunubin mai zunubi mutuƙar bai kusanci, mutuƙar ya kauce wa manya-manyan zunubai. Ƙananan zunubai Allah yana yafe su albarkar wannan rana. Wato duk wanda ya tsaya da juma'a ya je ta da ladubanta da za mu faɗa, haƙiƙa za ta zama masa kafara, kankarewar zunubi na zunuban da ya daga tsakanin wannan juma'ar da wacce ta gabace ta. Lallai daga cikin falalolin wannan rana mai albarka akwai fifita kowace irin ibada da ake yi a wannan rana. Haƙiƙa dukkan ibadu suna da fifiko, suna da daraja, suna da lada keɓantacce a gurin Allah, amma juma'a tana da wani ladan da ta keɓanta da shi fiye da ragowar ranaku. Daga cikin ladan da ta keɓanta da shi akwai sallah. Sallah a juma'a ta bambanta da wata sallar. Sallar juma'a Allah ya canja mata shakalinta da zubinta, kuma ya ɗaukaka darajar ta fiye da shauran. Hakanan yi wa annabi salati, yi wa annabi salati bashi ne da yake bin mu ga dukkan al'umma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce wallahi ba a taɓa bujiro min da wasu abubuwa guda biyu ba sai na zaɓi mafi alheri, sai na zaɓi mafi lada, sai na zaɓi mafi gwaɓi, sai na zaɓi mafi taushi da sauƙi ga al'ummata. Mun ji yadda hadisin Isra'i da Mi'raji ya kasance, ma'aiki ya yi ta kai komo tsakanin shi da mahaliccinsa domin a tausasa mana, a rage mana sallah daga 50 har ta dawo 5, kuma aka tabbatar mana da ladan 50 ɗin. Mun ji tausayinsa Sayyidina Rasulullahi da sansa da al'umma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Lallai abin da ya mana nauyi, ma'aiki yana jin nauyinsa, yana nema mana sauƙi da rangwame. Ya ce dukkan annabi ana ba shi wata addu'a wacce idan ya yi ta ƙata'an an ba shi wannan za a amsa masa. Ya ce ni ko ta sai na ajiye ta, na ce zan roƙi Allah ranar gobe ƙiyama ya ban ceton al'ummata duk wanda ya mutu baya shirka. Mu jibi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙaunace mu a wannan rayuwa, ya mana shiri da tanadi na ƙauna a ranar da tublar sara'ir ake tozartar da kowane abu da aka ɓoye. Yau mai tazakkarul insanu masa'a, ranar da mantuwa take mutuwa, aba kowa yana tuno dukkan abin da ya. Ranar da ake ba kowa littafinsa a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba, karanta littafinka yau kai wa kanka da kanka hisabi. Yawma la yanfa'ul malu wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya da 'ya'ya ba su da rana. Ranar da ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani. Kowa yake guduwa yake mancewa da kowa ɗan uwansa. Uwa ta yadda ɗanta ta hamilu za ta haife shi ta yadda shi kuma. Haka uba ya ga ɗan shi ya gudu, ɗa ya ga uban shi ya gudu, ɗan uwa ya ga ɗan uwa ya gudu, mata ta ga mijinta ta gudu, nafsi nafsi. Sayyidina Rasulullahi amma yana nan da addu'a da ya ce ya ajiye mana don mu a wannan ranar. Zai tafiya sunkuya a gaban al'arshi, ya yi sujada, ya roƙi Allah, Allah ya ce ka tashi. Masu kallon.